Maulana. Allah, la ilaha illallah Muhammadun Maulana. Allah maimaita.
عما يصفون.
آمين.
وسلام على المرسلين.
آمين.
والحمد لله.
فاتحة.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. نعم.
خلق الإنسان من صلصال كالفخار.
Me kuma subhanahu wata'ala ya ce khalaqal insana, Allah ya ƙirƙiro annabi Adam, shine mutum na farko, min salsalin, daga taɓo busasshe, kalfakar, kamar kasko. Allah subhanahu wata'ala, kamar inda aka sani, ya ƙirƙiro annabi Adam kamar inda na sha faɗa da taɓo kala 11. Allah ya ƙirƙiro annabi Adam. Akwai daga cikin kalar taɓan, akwai farar ƙasa, akwai jar ƙasa, akwai baƙar ƙasa, akwai ƙasa mai kore-kore a jikin Adam, akwai mai ƙarni, akwai mai bashi, akwai mai ɗoyi, akwai mai gishiri-gishiri da mai kanwa-kanwa da mai sukari-sukari. Wannan shine jinsin jikin Adam, duk nan akwai a jikinmu. Duk wannan abun da na faɗa akwai shi a jikinmu. To asalin Abul Bashar shi Adam kenan. Da wa'annan tarkacen Allah ya tattara wa'annan ƙasa kala 11, ya ƙirƙiro annabi Adam alayhi salatu wassalam. In maimaita kamar inda aka sani, da Allah zai ƙirƙiro Adam, Allah ba ɓuya ya ce ga Adam ba, a'a, ya gayyaci mala'iku ne a saman saman bakwai akan hijabi. Allah subhanahu wata'ala ya ce da mala'iku, inni ja'ilun fil arli khalifa, zan ƙirƙiro na halifa na guda ɗaya tak, mutum ne ƙwaya ɗaya. Allah ce zan ƙirƙiro shi amma zai cika duniya da irin wannan jinsi nasa. Ƙarshen ma'amala, Allah subhanahu wata'ala ya tura mala'ika Jibrilu, ice ka je kafar gadon al'arshi akwai ƙasa ka ɗebo. Jibril da ije kafar gadon al'arshi ya ga ƙasa baƙa tana haɗiye fara, fara tana haɗiye ja, kamar jan kiyashi yam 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 a cure. Ashe adadin 'ya'yan Adam ne maza da mata wanda za su yi rayuwa a duniya gaba ɗaya. Tsakiyar kuma shine jinsin Adam. Jibril ije idan ko ƙasa sai ta ce, ya Jibrilu, don girman Allahu a wajenka kar ka ɗebe ni. Jibril ya san girman Allah sai ya ƙyale ƙasar. Ya dawo, Allah ce, Jibril, ina ƙasa? Sarki ya tabbata ga Allah, iliminka ya riga ni sani, na je zan ɗebo. Ta ce don girmanka kan ɗebo, girmanka ya hana ni ɗebo. Allah ce, Mika'il, je ka ɗebo. Mika'il je zai danƙo ta, ta ce, ya Mika'ilu, don girman Allahu a gunka kakka ɗebe ni. Mika'il ya bari. Allah ce, Mika'il, na ƙasa? Ce tsarki ya tabbata ga Ubangiji, iliminka ya riga ni sani, na je zan ɗebo. Ƙasa ta ce don girmanka a guna ya Ubangiji, girmanka ya hana ni ɗebo. Allah ce, Israfilu, je ka ɗebo. Ya sauka zai danƙo, ta ce, ya Israfilu, don girman Allahu a gunka kakka ɗebe ni. Ya ƙyale ta bai ɗebo. Idawo, Allah ce, Israfilu, na ƙasa? Ce tsarki ya tabbata gare ka, iliminka ya riga ni sani, na je zan ɗebo. Ta ce don girmanka kan ɗebo, girmanka ya hana ɗebo. Azra'ilu, je ka. Sai ya sauka da mashin haske a jikinsa, iso ki gefen ƙasa ta girgiza, sai idan ƙo. Ta ce, ya Azra'ilu, don girman Allahu a gunka kakka ɗebe ni. Azra'ilu itattaro ta, ishaƙo ta gaba ɗaya, ya kawo ta fadar la ilaha illallah, kan wannan hijabi ya aziye ta. Allah ce, Azra'ilu, ya ƙasa? Ta ce don girma na agunka kakka ɗebo ka ɗebo. Ce tsarki ya tabbata ga Ubangiji, ilimin ka ya riga ni sani, cika umarninka ya fi magiyar da ƙasa ta yi. Ya ce to zan ƙirƙiro wata aba sunanta almautu, mutuwa, zan danƙa ta a hannunta ga daga yau Na cire ma tausayi, aiki na kawai za ka yi. Kana sauka in ka je kan bawa na ba wata maganar tausayi, ɗauko min ransa za ka yi. Sai Allah ya ba shi ƙarfin sama ta ɗaya har izuwa ta bakwai. Aka ba shi ƙarfin rana, wata, taurari. Aka ba shi ƙarfin duwatsu da bishiyoyi. Aka ba shi ƙarfin mutane da aljanu da mala'iku. Sai da aka tattara ma ƙarfin kaf halitta, aka danƙa hannun mala'ika Azra'ilu. Dan mutuwar da aka tara mala'iku nan 70,000 nan 50,000 kasa kama ta suka yi. Da Allah ya tattara ma ƙarfin halitta ga sai ya ce kama ta. Da ya taɓa kan mutuwa sai ta sunkuya. Azra'il shi kaɗai yake daka mata tsawa ta da shi. Aka ba su riƙe ta, duk wanda zai mutuwa zai kashe shi Azra'ilu. Ko mutum ko aljan ko mala'ika, hatta rana wata da za su mutu mai kashe su Azra'ilu ne. An ba shi wannan fawas. Allah ya cakuɗa ƙasa kala 11, shine na ya ce khalaqal insana. Allah ya ƙirƙiro annabi Adam min salsalin, daga busasshen taɓo kalfakar, kamar kasko haka Allah ya mai da shi. Amma an ce a lokacin da gashi a tare, Allah subhanahu wataala da zai ƙirƙiro shi sai ya ce da mala'iku, wannan taɓan, wannan ƙasar da kuka gani zan cakuɗa ta bi ƙudar yadi, da ƙudurar hannuna na iko. Allah ya cakuɗa ƙasa ya kwaɓa ta, ya kwaɓa ta sai ta koma jawur da hannunsa na iko na mulki na isa, ba irin wannan hannun ba. An ce hannun Allah shine kun fayakunu, kana fa kana kana, shine hannun Allah. Sa zai ce da abun zamo, sai abu ya zamo inda Allah yake so. To Allah a gaban mala'iku dai ga ƙasar nan. Allah ya ce Mika'il, ɓallo ruwa kai mata, ka zana ƙasar nan da ruwa shekara 40, amma duk na ɓacin rai. Aka saki ruwa akan ƙasa shekara 40 na ɓacin rai. Sai Allah ya ce da ta bushe, sai ya ce to kuma narka ta da ruwa na farin ciki kwana 40, don mu sa ɗan adam baƙin cikinsa ya farin cikinsa yawa. An tambayi Annabi Muhammadu alayhi salatu, aka ce ya baƙin cikin mutum ike fin farin cikinsa? Yace eh, kana rayuwa a duniya da ka tuna makomarka lahira, za a ɗauke ka a kai ka daji a tona ƙasa a binne ka a dawo a ci gaba da harka. In kada natsuwa sai kaga duk nutsuwarka ta zama wata iri. Shi Allah da ya tsaro mun rayuwar duniya sai ya tsaro mun rayuwar kabari. Annabi ya ce na zauna gu biyar, kowa zai zauna. Na zauna tsatsan mahaifina Abdullahi, na koma tsatsan mahaifiyata Amina, nawa kenan? Na komo tsatsan duniya na ganta, nawa kenan? Ya ce to nan gaba zan koma tsatsan ƙasa, a tona ƙasa a saka ni, nawa kenan? Ce akwai wata rana sunanta alƙiyama, Allah zai tashe ta, zan fito a wannan ranar, nawa kenan? To kowa sai ya zauna a nan. Mu ma yanzu mun ga guda nawa? Mun ga uku. Mun ga ƙasan uwa uba, mun ga duniya, saura kabari. In baka je ba ana sawa kana kallo, to kai tanadi za ka je. Ai haka ne, wuyarta lokaci yana yi, magana ta ƙare. Sai dai Allah ka samu dace. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala wayannan ƙasashe da suka bushe, Allah subhanahu wataala sai ya ce da mala'ikun nan gaba ɗaya suna da yawa, ba dubbai ba ne, ba miliyoyi ba ne, ba biliyoyi ba, trillions. Ba su da adadi mala'ikun Allah, rundunar Allah ba wanda ya san iyakarta. Sai Allah ya ce wannan taɓan da kuka gane ma haka zan cika duniya da jinsi irinsa, amma idan na canja shi ga barin taɓo, fas judu lahu, duk ku faɗi mala'iku ku gai min da shi, dan zan sanar da shi ilimin da ku ba ku da shi. Shi sa ilimin da mutum yake da shi ko mala'ika ba shi da wannan ilimin. An baka ilimi, an baka hankali, an dasa maka zuciya. Shi ko mala'ika bai da hankali, bai da ilimi, bai da zuciya, bai da jismiyar jiki irin yadda kake ɗaukar shi mala'ika ba haka yake ba. Kai ko sai aka ce ga jiki, sai aka ɗau zuciya aka dasa maka, aka ɗau hankali aka baka. Su ko mala'iku duk ba su da wannan. Shi sa in Allah ya ce ku yi nan, in suka yi nan ba mai musu waiki, sai in Allah ya ce ku sassauta sannan su sassauta. Ka ji tsarin mala'iku. Shi sa duk inda kake tunanin mala'iku ba haka suke ba. Allah ya zaɓe su da ya ba su girma, ya ba su ƙarfi, suna da ƙarfi, ga su kuma ba ƙanana ba ne. Don Allah ya ce gilazun shidadun la ya asuna Allah wa yaf'aluna. Haka Allah ya ce, ice in kana da taurin kai gilazun kaurara ne, Shidadun ƙarfafa ne. Allah ya tanadi zabaniyawa. In kana tunanin ƙarfi, to ga zabaniyawa nan na Allah. Kaga Allah ya ba su umarni. Allah subhanahu wataala sai ya ɗauko ruhi, rai. Shi rai baya mutuwa. A'a, shi za a zare maka sai ka kandare. In ka kandare wannan magana isun ran in ya bar jikinka, to duk inda kai kwana ɗaya, biyu, uku sai ka fara fashewa, sai ɗoyi. Shi sa Allah ya ce da ka mutu, inda dama in ka mutu da magariba kai insha'i a gidanka na gaskiya, kar a bakka ma a cikin gari. Wannan shi ke a rubuce. In mutum ya mutu ba a so ya kwana a gida, ana so kana mutuwa a ɗauko fitilu a je makabarta a haƙa, ka kwana a ɗakinka. Ka ji tsarin yadda Allah yake so. Yanzu ne dai saboda mutane sai a ce to a bari, a bari sai gobe, sai a bashi. Amma zamanin Annabi Muhammadu da yake mazaje ne, abin da ake jira kenan. Da ka mutu sai a ce makabarta, a ɗauko fitilu, a ɗauko kyandira na wannan zamanin a haska, a je makabarta a gina, a zuwa ɗauko ka a yi ma sallah, a kai ka gidanka na gaskiya. Ka gama rayuwar gidan duniya, to za ka koma rayuwar gidan lahira.